Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako kashi na 12 wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi daga Ghana. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects, kada ku manta da danna mana subscribe. Ga waɗanda suka danna mana subscribe kuma kada su manta da danna mana like tare da yi mana comment, mun gode. Mom ta ce, Zara ya dai lafiyarki kuwa, kina ina? Ta sake tambayar ta. Zara kam sai da ta daɗa ƙarar sautin kukan nata da gangan ta ce, ina Abuja ne. Mom ta sha mamakin jin hakan amma sai ta ce, oh. Zara ta ci gaba cikin sigar kukan makirci. Har tana jan sheshsheka, Mom ki yi ma Majid magana. Wai shi ne don na faɗa masa na tafi. Bai ma tsaya ya saurare ni ba ya ce wai na dawo yanzun nan. Momi na ce fa ba ta da lafiya tun jiya take kwance. To shi kenan ni ba zan kula da mamana ba kenan. Mom please ki sa baki, cewa fa yayi nan da awa ɗaya idan bai dawo ban dawo ba. Ni kuma ba zan dawo yau ba sai momi ta warke. Ta ƙarashe a karkace tana jan numfashi. Mom ta gama jin ta bata ce komai ba ta taɓa baki ta dube shi ba tare da ta katse wayar ba. Majid ka ji ai ta ce mamanta ce ba lafiya, kawai ka ƙyale ta. Ya yi ɗan ƙaramin ajiyar zuciya ya ce don kau da kanshi. Ya sani sarai ba gaskiya cikin lamarin Zara. Sau nawa momin nata ke ciwo ba ta zuwa. Ba shi dai ya san akwai abin da ya kai ta can. Ba wannan ba amma sai ya bari kawai a yi haukan kishi ke damunta. Ya karɓe wayan ba yabo ba fallasa ya ce ina mom ɗin take, ba ni ita mu gaisa. Zara ba ta yi zaton zai ce hakan ba tuni sai ta duburburce. Baki na rawa ta ce ai bacci take yi. Ya ce kar kuma doctor ya ce kar ta tashi sai can can anjima. Ta murguɗa baki. Ya ce ok to zan kira ki anjima. Allah ya ƙara sauƙi. Bai jira ta sake magana ba ya katse wayar shi. Ya ajiye ma mom a kan gado. Nan ba da wani ɓata lokaci ba ta yi masa rakiya private jet ɗin shi ya kai ta can wanda zai kai shi can US inda babban ofishinsa yake kafin ya fara saita yadda lamarin nasu na operation ɗin zai kasance. Zara kuwa ko minti 5 ba ta ƙara ba ta danna ma Momi Rabi'a kira ta ɗauka. Ta ce hello ‘yar albarka ta Zara ta ce morning momi na amma akwai matsala fa. Ta ce matsala wace iri kuma Zara? Zara ta yi ajiyan zuciya, momi ke dai idan kaftin ko mom ɗinsa ta kira ki ki ce ina tare da ke. Ba ki da lafiya ne sosai kin ji? Momi ta ce ban gane ba kina ina Zara? Ta ce ina ƙasar Scotland ne tare da su Ahmad. Look momi, na san ba za ki fahimce ni yanzu ba. Idan na dawo za mu yi magana. Momi ta ce no ki gaya min yanzu me ya kai ki Scotland kuma? Ajiyan zuciya Zara ta yi ta ce momi na je meeting ne ina so na fara wani lamari ne ko kaftin yana so ko baya so. Ta ya za ki yadda wai kaftin ne wai ya yi aure jiya? Wani dum Momi Rabi ta ji a jikinta gaba ɗaya take kanta ya sauya.
Cikin tsananin mamaki ta ce, "Me kika ce, Zara? Aure Majid ɗin yayi?" Zara ta ce, "Ƙwarai kuwa, wannan muguwar mom ɗinsa ce ta sa shi yayi don dole. Shi yana cewa ma bai san yarinyar ba, amma ba zan zauna ya raina min wayo ba. Gaskiya ne wannan, amma na sha mamaki sosai. Kin yi daidai," Momi ta ce ranta a ɓace. "Kar ki damu ‘yata, kar ki damu Momi," cewar Zara, kamar ba ta damu ba. "Yauwa Momi, shi ya sa ma kika ga na basu Ahmad, ke ma ki shirya min yanzu, ina so na haɗa contact ne daga ni sai kamfaninmu ma da zan fara processing babban mafaka. Kin ga ko ma wace ce ya auro ta shigo gidan ta san na fi ƙarfinta. Shi ya sa nake so na haɓaka business ɗina. Na ma Momi ta ce, "Good, ya yi kyau. Haka nake son jin, ina bayan ki 100%. Ashe dai ban yi asarar haihuwa ba." Zara ta yi murmushi. Momi ta ce, "Sannan in kika dawo ki sa ido sosai, duk abin da ke wakana a gidanki ki faɗa min. Kar ki kuskura ki bari wani ya mulke ki idan an kawo wata daban. Ke ta daban ce, kin ji? Mace ce ke ta daban. Ba daidai kike da kowace mace ba." Zara ta gyaɗa kai cikin jin daɗin maganar mominta. Ita ma Hajiya Janan Nasir ɗin nan ba wai na bar ta ba ne, na ga tana neman shige min gaba. Zara ta taɓe baki ta ce, "Kawai rayuwarta take yi, banda takura min ba abin da take yi. Ni ma ina nan sati 2 kawai zan yi na dawo, zan kuma aika maki da kuɗi anjima." Momi ta washe baki ta ce, "To ya yi, Allah ya miki albarka. Maza maza ki ci gaba da aikinki." Suka katse hirarsu. Momi da Zara duk yadda suka tsara haka suka tafiyar, don kaftin sai da ya tabbata ya kira kowa daga family ɗin shi. Saboda dama in ya shiga bakin aiki, musamman idan ma irin wannan ne, ba a jin motsinsa har sai ya kammala yake dawowa. Gefen Swan kuwa baccinta mai kyau ta yi, ba ita ta tashi ba sai wajen 11:30. Kafin nan Umma ke tsaye bakin ƙofar gida da kayanta duka. Wasu mutane a gabanta da alamar sun zo amsar key ne. Ba ta yi gardama ba ta ba su key ɗin gidan. Dama ita kam tun da ta karance leta baban Swan daren jiya, ta gane cewa gidan nasu ma ashe siyarwa ya yi. Tana cikin tattarawa za ta nemi a daidaita sai ga saukowar Anti Jamila. ‘Yar dattijuwa ce amma fes-fes take, don kuwa kallo ɗaya za ka mata ka san idonta a buɗe yake. ‘Yar kimanin shekara 35, bazawara, sannan ita ce ƙanwa kwalli ɗaya da ta rage ma baban Suhan. Ta ƙaraso dab jikin Umma ta ce, "A'a, ya haka ina sauka kina shirin fita?" Umma ta yi murmushi ta ce, "Wata sabon gani, yau ke ce da fatan da ƙafanki a nan, Jamila." Ɗan dariya Anti Jamila ta yi ta ce, "An kau da mushe, dole mana masu hanci su sha iska su yi shawagi. Ai na ji an ce azzalumin nan ya bar garin nan, shi ya sa na zo na duba ki. Wai shin da gaske ne ya aurar min da daughter ta Suhan?" Nan Umma ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Eh Jamila, Suhan jiya aka aurar da ita. Ni kuma ya sake ni, kin ga har gidan ma ya siyar musu. Shi ne yanzu suka karɓe maƙullin wajena." Cikin fushin bazata mai ɗauke da ƙunar rai Anti Jamila ta ce, "Tsinanne mugu, to Allah ya tura ƙeyarki, ƙeyar shi. Allah ya tura ƙeyar shi, Allah ya sai kuma ya saka miki. Ai na ji duk abin da ya faru wajen wawan amininsa, wato Oga Siyasa, wai yana cewa zai koma wajen Zuwaira ko? To ya fi ruwa gudu ma, ke kam muna nan tare da ke. Yanzu haka gida za mu je tare da ni ki ɗan huta. Idan na ɗan ji daɗin da kika samu ‘yancinki, na ji daɗi yanzu da kika samu ‘yancinki, in ba ma ƙaddara ba, mai zai sa ki haɗa jini da wannan azzaluman?" Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "A'a Jamila, bar wannan maganar.
Gwara dai na nemi waje ni ma na tsuguna don kaina kar na ɗaura miki wani nauyi, don ba zan iya barin inda Suhan take ba. Da na koma garinmu ma gabaki ɗaya. Anti Jamila ta ce a'a wallahi ba komai, wajena fa tamkar wajenki ne. Ni fa da can halin Yaya Ibrahim ya sa na yanke alaƙa da ku sosai kawai don bana ba wai don bana ƙaunar ku ba. Wallahi ku kaɗai ne gatana da rufin asirina a duniya. Shi ya sa ma na yanke hukunci tunda baya nan a gidana ai sai mu zauna tare mu rufa ma kanmu asiri. Da ƙyar Umma ta amince suka tafi. Bedroom biyu ne a gidan gaba ɗaya Anti Jamila, sai ɗan toilet ɗinta mai haɗe da bayi. Suna kammala kintsawa ba su yi wani dogon hira ba suka fito da niyyar zuwa Shamud Residence don duba Suhan. A bakin titi suka ci karo da Zubi, ita ma hankalinta ya tashi sosai. Da ƙyar suka haɗu suka kwantar mata da hankali. Umma ta ce, "Kar ki damu Zubi, Suhan tana lafiya insha Allah. Ki je muku aikin, in ya so daga baya za ki je ki duba Suhan ɗin ke ma." Daga nan kan gado tagumi Suhan ta buga, har yanzu ba ta sauka ba tana kan mamaki yadda za su ƙare da kaftin. Sannan wani irin sharuɗa zai sa mata ciki haka kuma Mom ta shigo ɗakin. Murmushi ta sake mata mai sanyi. Suhan ta sulale ƙasa ta rusuna ta ce ina kwana Hajiya. Ta ce ‘yata har kin tashi, baccin ya ishe ki kenan. Tana ƙarasowa dab Suhan ta gyaɗa kai a hankali ta ce eh. To tashi mana, ai ya kamata ki kimtsa yanzun nan ma za mu yi baƙi. Suhan ta tashi sumsum bata ce komai ba ta shige bathroom. Dai still bata iya using ba, yau ma shower kawai ta kunna ta yi amfani da wani milk shower gel ta wanke jikinta fes. Mom na zaune a ɗakin dama tana so da ɗan gwada ma Suhan wasu abubuwa. Ta fito sanye da kayanta still bata ɗaura towel ba. Mom ta miƙe tsaye ta ce oh no, ya baki ɗaura towel ɗin ba? Ta yi shiru ta sunkuyar da kai. Mom ta ce to zo nan na gwada miki wani abu. Nan Suhan ta shiga bin Mom, ita kuma tana nuna mata yadda za ta sa kaya da amfani da duk abubuwan da suke a sauƙaƙe. Bayan nan sai ta zaɓa mata wata dalleliyar dark brown simple gown ce, sabo ƙal da ita. Ta ce ki sa wannan, idan ya dawo zai kai ki kasuwa. Ki zaɓi irin wanda kike so kin ji? Ta sunkuyar da kai Mom ta ce to ki shirya ga kayan makeup nan. Ta yi mata nuni da kan madubi. In kin gama komai sai ki sauko ki same ni kafin baƙin namu su zo. Ta ce to Hajiya. Nan Mom ta fice ta barta. Isowar su Anti Jamila da Umma ƙofar Shamud Residence aka buɗe musu. Don dama Umma sai da ta kira Mom kafin nan. Tafiya suka yi kusan minti 40 kafin su kai cikin harabar gidan. Kalle-kalle kan ba a magana, musamman da suka dire cikin asalin gidan. Don sai da Anti Jamila ta riƙon hannun Umma cikin zuciyarta ta ce, lallai wannan shi ake kira daula. Anti Jamila ta ce ni fa ban ga mutane ba sai tarin securities kawai kamar barikin sojoji, ko dai mun yi ɓatan hanya ne. Kan Umma ta amsa sai ga wata mata ta ɓullo cikin uniform ɗinta ta ce musu su shigo. Nan suka bi bayanta a falo na biyu aka sauke su, ko zama ba su yi ba sai ga Mom ta fito da fara'arta. Suka gaisa cikin girmamawa da karamci. Umma ta yi gabatar da Anti Jamila ƙanwar mahaifin Suhan. Suka gaisa Mom ta ce bari na dubo ta, ku zauna please. Nan ta haura sama jim kaɗan sai ga ta a gaba Suhan na bayanta. Tun daga sama Umma ke binta da kallo tana duban yanayin ta tsakanin jiya da yau gaba ɗaya sai ta yi kalar tausayi. Ganin su Umma ne ya sa ta rugo a guje ta faɗa jikinta tana hawaye ta ce Umma na, ashe ke ce kika zo. Ina fatan dai lafiyar ki lau ko? Kin sha magani? Ya jikin naki? Ta ƙarashe a shagwaɓe cikin kuka. Umma ta shiga rarrashinta ta ce lafiya ta lau Suhan, tashi ki zauna.
Ni ba abin da ke damuna. Da ƙyar Suhan ta miƙe ta koma gefen Anti Jamila wacce ke kallonta da sigar tausayawa. Nan suka gaisa, ta riƙo hannunta tana sassaita ta a hankali ba tare da ta ce uffam ba. Mom ta yi gyaran murya ta ce, "Alhamdulillah, ya kamata mu je mu karya kumallo ko? Dama don ku ya sa na ce a jira Suhan ɗin ta yi gama yanzu." Da ƙyar Umma ta amince ta taso, a cewar ta ma da sun tafi kawai saboda dama ba wani abu suka zo ba. Kawai sun damu da 'yarta ne. Bayan sun zauna a kan dining, Mom da kanta ta sa aka shirya musu breakfast, kowa aka yi serving ɗin shi. A nan ne Mom ta samu damar faɗa su Umma tun daga farkon labarin haɗuwarta da Suhan har da ɗan saɓanin da suka samu da kaftin, ba ta ɓoye ba. Magana ta yi cikin dabara, hikima da tattako har sai da ta tabbata su Umma sun fahimce ta sosai. Umma ta yi ma Suhan nasiha, Mom ta ce, "Ai ba laifinta ba ne kuma komai ya wuce." Nan ta gyaɗa musu, ta nuna musu hoton kaftin daga jikin wall sanye da yunifom ɗinsa. A nan ta yi musu bayani, ai baya ƙasar, yau da safe ya tafi amma yana dawowa, har gida zai zo ya gaishe da su. Haka suka ci gaba da hira jifa-jifa. Daga bisani Mom ta yi izini ma masu aiki da ta kai su su je su ga ɗakin 'yarsu. Umma ta ce, "To Jamila, ki fara zuwa, ni a nan magana za mu yi." Ba shiri Mom ta koma ta zauna, sannan Suhan da Anti Jamila suka nufi sama. Ita kam Suhan dama abin da take so kenan, don haka masu aikin na fita suka daɗa rungume juna da Anti Jamila. Suhan ta ce, "Anti, ni kam na shiga uku. Yanzu haka rayuwata zai ƙare a nan." Cikin sigar tausayi Anti Jamila ta ce, "Ba ki shiga uku ba Suhan, har ina nan ba za ki taɓa shiga uku ba." Nan ne ta ɗan soma saukar da hawaye a hankali. Anti Jamila ta tafa kafaɗarta. "Na ji duk abin da suka faɗa ɗazu, na fahimci komai. Suhan, ki yi haƙuri kin ji?" Ita kam ba ta iya cewa komai ba sai da ta ɗan girgiza kai. Alama abin na mata ciwo a ranta matuƙa. Anti ta kamo hannun Suhan ta dube ta. "Na san zaman nan zai miki wuya, wannan al'amarin ba na wasa ba ne. Saboda na lura auren nan naki a kan makauniyar hanya aka ɗaura ta. Su kuma iyayen naki gani suke wai suna lazumi da alkhairin da ke cikinsa na nan gaba. Babu abin wanda ya damu da ra'ayinki, ki yi haƙuri." Ta daɗa damƙo hannunta cikin sanyi. "Ni ma yanzu haka shawarar da zan baki kenan Suhan. Ki daure ko ki zauna a nan ɗin tunda yanzu ba yadda muka iya da su. Kar na je garin nema miki ‘yancinki ki tafka irin kuskuren da na yi a rayuwa." Na Anti Jamila ta sauya fuska kalar damuwa tare da sauke ajiyar numfashi. Suhan ta ce, "Kuskure kuma? Wane irin kuskure kenan Anti?" Dariyar takaici ta a taƙaice ta ce, "Suhan kenan. Shi ya sa nake son Anti Maryam mahaifiyarki, ta san halayena na ɓoye, ta san ni wace ce, kuma ba ta taɓa gaya wa kowa halayena ba. Ta sha min magana na daina amma na ƙi na bari. Har yau sai ina ga kamar har yanzu laifin rashin karɓar ƙaddara na ne ke bi na. Suhan, in baki manta ba, shi ya sa wata rana da can za ki ga ba ta son ki cika zuwa wajena. Ni ma kamar ke nake, aka ɗaura min wani mutumi wanda mai suna Alhaji Sule ba tare da na amince ba. Ban yarda da zaɓin iyayena ba don na zauna amma na ƙi fir don na fahimci auren nasa duk su Baba sun yi shi ne don suna karɓar kuɗin da ba su damu da mutuncina ba. Amma ni kam na damu, sai na ƙi karɓar ƙaddarar da Allah ya ɗora min. Na turje a kan sai na rabu da gidan Alhaji Sule wanda ba shi kaɗai ba ta uwar gidansa Hajiya Sumayya.
Ta riƙe ni amana amma ba na son shi. A haka na riƙe burina na barin gidansu har sai da ya tabbata. Ga shi na fito, iyayena su dukansu sun rasu. Yayana mahaifinki ya guje ni, rayuwa ya yi min zafi. Na dawo bazawara, kin kwa san illa da ƙalubalen da ke cikin zawarci. Da ana faɗa nakan ce sai dai in baka kama kanka ba, amma da na faɗa ciki sai na ga abin ya wuce tunanina. Wani bin sai kin ji kamar ko da cizon ki aka je ake a gidan mijinki za ki zo ki zauna akan ki zo ki rayuwar zawarci. Mafi yawan maza sam ba su daraja ki, kowa kuma zai na miki kallo da kin saba da namiji ko da kuwa ba ki saba ba. Don na taimaki kaina ga shi yanzu na faɗa yawon banza, na ɗauki ƙazamar rayuwa domin na rayu. Nan Suhan ta ɗago ta kalle ta cikin mamaki ta ce, "Eh, shi ya sa nake ji miki tsoro, kin ga rayuwarmu kusan iri ɗaya ne. Wawan mahaifinki ya bi duniya ya bar ki. Please, in har ba cutarwa a nan ki taimaka ma kanki, kar ki faɗa irin nawa rayuwar. Ni zan taimake ki Suhan, babu abin da zai fi ƙarfin zamanki a nan gidan insha Allah. Shi ma mijin naki kamar uwar shi haka yake. Na ga matar tana da mutunci, shi ma kuma na san mai mutunci ne, kuma ta san darajar ɗan adam." Suhan ta yi ajiyar zuciya mai nauyi ta ce, "Anty, a nan ne matsala ta yake." Nan ta shiga ba ta labarin yadda suka yi da kaftin gaba ɗaya, ba ta ɓoye komai ba. Anty ta nutsu tana jin ta, bayan ta gama sai ta yi shiru can ta ce, "Wannan duk ba komai ba ne Suhan, ashe ma ba ki da wani matsala sosai." Cikin zaro ido waje Suhan ta ce, "Kashe ni fa zai yi kuma ki ce ban da matsala anty, kuma fa ya ce kar na faɗa ma kowa." Dariya Anty Jamila ta yi, "Ƙaryansa ya kashe ki shi ɗin wa. Ke dai duk wannan salo ne da yake bi don ya tsorata ki kuma ya ci nasara ne don ya ga kina tsoron shi. Ni ban ce ki yi masa rashin kunya ba, amma da zarar ya gaya miki sharuɗan da ya dace zai faɗa miki, ki tabbata kin sanar da ni ko da ta waya ne. Suhan, na zaga duniya na ga maza sun gan ni. Babu wani namiji da ba za ki iya da shi ba ko da kuwa ƙanin Fir'auna ne. Na yi miki alƙawari muddin za ki ba ni haɗin kai ba mai tada miki da hankali. Suhan ta ɗan murmusa tana share hawayenta. Ta ce, "Na gode antina, har kin sa na ji ƙarfin gwiwa. Don Allah idan Zubi za ta zo ta kawo min wayana da yunifom ɗin aikina." Ta ce, "To shi kenan." A nan Mom da Umma suka turo ƙofar ɗakin, minti 10 Umma ba ta yi a ɗakin ba ta ce, "To za mu tafi." Tuni Suhan ta sauya fuska, Mom na ta nuna rashin jin daɗinta. Har sai da Anty Jamila ta yi alƙawarin za ta sake dawowa. A haka suka rabu. Bayan kwana 2 da zuwansu, Mom ta sa Anty Jamila ta kawo Zubi saboda zaman Suhan shiru na mugun damunta. Gashi ta ƙi sakewa da ita sosai. Daga nan Mom ta yi nazari cikin satin sai ta jawo shirin na gyaran jikin amarya da ta shirya shi na musamman tun kafin aure akan za a dinga yi wa Suhan idan sun sa lokaci. Ganin yau yanayin gaba ɗaya ya yi mata daɗi sai ta yi magana wa masu gyaran nata suka iso. Mata uku ne ƙasaitattu wanda ganinsu ma babban aiki ne don ƙwarancewarsu a kan aikinsu. A nan mansion ɗin Shamut ne za su zauna, don haka aka ba su site ɗin gyara. Don gyara kwana 12 za a yi ana wa Suhan, wanda ya haɗa da komai da komai na fatar jikinta. A lokacin auren Zara Mom ta so ta yi mata haka, amma haka ta ƙi fir, ta ce ita ba nan take so ba, ba irin gyaran nan za ta yi ba. Na ƙasar waje take so, wannan ya yi gargajiya. Bayan kwana 4 da tafiyar kaftin aka soma shirye-shiryen fara gyaran amarya a gidan, kamar biki haka aka tsara. Babban ɗaki ne aka tsara shi tamkar wajen bikin kamun amarya, an shirya shi tsaf cikin dark red curtains ne masu shegen kyau.
Da manyan pillows a jere a kan tsari. Ga golden colour nan sai shani yake ko'ina, an tsara shi tamkar fadar sarauniya. A tsakiyar wajen aka sa tubalin wajen zama ta ɗan kafet ne mai laushi da taushi ja da baƙi, wanda ya ɗan bambanta da sauran na cikin da ke cikin gidan. Daga nan Mom kullum sai ta yi inviting ɗin su Zubi da Anti Jamila saboda su zauna mata don ɗebe mata kewa. Saboda ba ƙarya kowa na faɗan albarkacin bakinsa a wajen, musamman Anti Jamila. Ga safarar kayan ciye-ciye masu aiki na yi ko da yaushe ba sauƙi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.